Sararin shirin Kafarka Mai Gida, baran addu'a ne muke yi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya ɗinmu shine Ibrahim, wanda aka sani da Ibu, tare da taimakon Zaku Dagara. Ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe, nake muku fatan alherin kasancewa da mu a wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. To bar mu shiga a cikin labarin a yanzu. Wala Allah waɗanda suke biye da mu sau da kafa a hanyoyin layin na satellite da aka ce masa YouTube. Ku yi ƙoƙari ku shiga a YouTube ku rubuta Grambe TV, sannan ku yi mana subscribe, ku dambala mana hannu ko yatsa kamar da ake cewa dangwalawa. Ban sani ba manu daga nan zuwa Libya, walakila kana tare da mu a yanzu. Mu je a kai tsaye a cikin labarin nan inda muka dakata a jiya in kana tare da ni. Yanzu dai Umma ta gaida Aisha. Yarinyar nan wadda aka ce mata Salma yanzu tana zaune, sai aka samu sako daga ɓangaren mahaifinta. Mahaifinta ne zo mata da wani sako, ya ce, Salma, ta ce na'am. Akwai wani kira da ake mini kowane lokaci amma na kasa faɗa miki. Ta ce, baba, wani irin kira fa? Sai yake cewa, gashi na mayar da ke makaranta kuma na biya miki kuɗi kin fara karatu, amma ga wata magana ta ɓullo. Ta ce, baba, na yi laifi ne? In na yi laifi ne ka doke ni, sannan kuma ka hukuntar da ni duk hukuncin da ya dace uba ya yi ma 'yarsa. Sai ce, la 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 la, ba laifi ki ba, kun ba magana duka tsakanina da kiya. Aini ina tausaya miki, ina son ki a zuciyata. Sai ta ce, baba, to faɗa min me kake so ne, ko menene ya kamata in gyara a cikin rayuwata? Sai yake cewa, maganganu biyu ne suke yawo a cikin kunne na. Kin san mutane kowanne da abin da ya dame sa, amma wannan maganar kusan labari ne da ya zo mini kai tsaye. A lokacin nan sai yake cewa, Salma, ta ce na'am. Me ya tsakaninku da Masalo? Sai ta yi kim, ta ce, baba, wani abu aka ce? Sai ce, ba wannan ne tambaye ki ba, tambaya ne ai sai a bani amsa. Sai ta ce, baba, babu komai tsakanina da Masalo. Sai yake cewa, amma ko duk wanda yake ganin wasu abubuwan sai ya ɗauki kamar soyayya kuke da shi. Sai ta ce cewa akwai soyayya irin ta Islam, ta ɗan uwanci, wanda Allah da ya halicce mu sai babanmu Annabi Adamu ko kakanmu, da haka duk wanda ka gani daga can yake, da haka kowanne ɗan uwan wani ne. Sai ce, i gaskiya ne, ina jin daɗin karatun da kike yi a wurin littafin Allah. Dalilin haka ne yasa nake samun ci gaba daga abin da nake so. Sai yake cewa, to babu komai tsakanin ki da Masalo kenan? Ta ce, a'a, babu komai, zafi na ɗauka, kasan na'ura ta tana ɗaukan zafi. A lokacin nan sai yake cewa, eh gaskiya ne, amma to. Sai ta ce, amma me baba? Ki dai yi nazari, saboda akwai wani saƙo da ya zo mini. Alhaji Idrisa, wanda aka sani da Gamzaki, ɗansa mai suna Mutari da ya zo a gidan nan, sai gabanta ya uku uku, ya kamu da ciwon sanki. Ta ce, baba, ta ya ka san haka? Sai ce, babansa ne ya kira ni, baya da komi sai sabbatinki, amma sai dai babansa ya tambaye ni tambaya irin ta hankali, tambaya irin yadda musulunci ya yi tsari. Sai ta ce, to wace irin tambaya baba? Ai musulunci ya yi tanadi, in ka zo ka ga 'yar mutum ka tambaye sa wannan 'ya an yi mata miji? Wannan shine abin da musulunci ya yi tanadi. A lokacin nan sai ni ce masa, eh to, ni dai ban yi mata miji ba, to shin tana da wani masoyi da suke soyayya tare da ita? Wannan na ce masa ban sani ba, dalilin haka ne ya sa ni tambaye ki. A lokacin nan ta sadda kanta, sai yake cewa, Salma, ta ce na'am. Kina da lokaci. A lokacin nan shikenan ta ce, baba, ka aikata abin da kake ganin ya cancanta da ni, saboda ni ba kowa ba ce face yarka. Sai ke cewa, Salma, ta ce na'am. ‘Yata ina son ta cikin farin ciki, sannan ina son ta nemi abin da take so, ba don komai ba saboda abin da take so ni ma ina ƙaunarsa. Tabbas akwai wani hange da manya suke yi wanda yara ba su ganinsa, amma ni ba na so in takura miki. A lokacin nan sai take cewa, baba, akwai wani magana ne bayan wannan? Sai ce, Salma, ki shiga ɗaki, ki je ki zauna, daga baya za mu yi wannan magana. Salma sai ta shiga a cikin ɗaki, sai ta fara nazari.
Nazari da lissafi da tunani akan wannan magana. Me ya kawo maganan masalo a cikin wannan magana? Sannan kuma shi wannan da aka ce ya kamu da ciwon santa, ta ya aka ta kasance? Wannan abin ne yasa take wasawasi, sai take cewa, ya Allah, ina roƙonka dan isarka da bayarka, dan tsarkin mirkanka, dan annabin rahama Muhammadin Rasulallah. Allah, ina faɗin duk abin da zan yi, Allah na faɗa maka. Allah ka yi mini zaɓi mafi alheri a cikin wannan al'amari. A lokacin nan shikenan sai ta yi shiru, bata sake wannan magana ba, ta ci gaba da salatin annabi. A wannan labari ma mu abin da ya faru yanzu, wannan tawaga da ta sake haɗuwa a wannan gida mai katangar tsawon da mutum ba zai iya dira a cikin ta ba, bayan karafuna da irin wayar da aka ce ma varbele ake ɗorawa, sun sake haɗuwa a nan a cikin dare kimanin ƙarfe 10 na dare. Su 36 ne a wannan karo, inda suka zo suka zamna, kowa ya ɗebe rigarsa. A lokacin nan suke ɗaura ɗan kyalle ga kai tare da wani ɗan abu a wuya, sannan kuma da hannunsu. Ta haka ne wanda yake shugaban tafiyar zai kowa ya yi zamme ya ta makela. A zamanin yana tsakiya, za a kawo masa ƙwarya. A lokacin nan ne ake tattara wasu abubuwa a cikinta. A lokacin nan zai tashi da wata tsagiya a hannunsa inda yake sanya a cikin ƙwarya yana yayyafa ma kowa a jikinsa. Bayan an ƙare ne za a shiga a cikin wani shiru na wani tsawon lokaci tamkar an yi mutuwa. Bayan haka ne za a kawo wani abu mai kamar jini inda kowa zai surɓa. A lokacin da kowa ya surɓa, sannan ne za a ciki bayani da abin da ake da buƙata. Shin ko akwai sabuwar tafiya ne? Inda sabuwar tafiya sai a bashi zobe, in babu sabuwar tafiya sai a ɗora inda aka kwana. Wannan magana sirri ne, wannan magana tafiyar tsari ne, sannan duk wanda ya shiga a cikinta bai fita, bai faɗa ma wani sai wanda yake da buƙatar shiga a cikin wannan tafiya. Da wanda ya saba haka sunansa matacce. Kuɗi kake da buƙata, ka samu kuɗi, ka yi abin da kake so da kuɗinka, amma duk abin da ya faru kar ka ce ma kowa komai. Wannan ya sanya a lokacin da suka ƙare sai suka fito. Shi wanda aka ce masa Hadi tuntuni yana da mota ta fitar hankali, wanda a ƙarshen ƙarshe ne ya shiga a cikin wannan tafiya. A lokacin da suka kamo hanya, Hadi yana tare da motarsa, akwai shi kansa wanda aka ce masa Alhaji Kuku, sannan tare da kan kura sun tafo sun yi nisa. Gabanin da suka shigo a cikin gari, sun tsaya a wani zagaye na randa bawul kimanin ƙarfe 12 da minti 30 na dare. A lokacin nan sai suka ce, to daga nan ne za mu rabu, kowa ya tafiyansa a gidansa. Amma dai a lokacin da ya ce amma, sai shi mai suna Alhaji Kuku yake cewa, ku je kawai, ku je kawai. A lokacin da suka kama hanya ko tafiyarsa gida, ko da mai suna kan kura ya tafo a gidansa, sai matarsa take cewa, Allah sarki, mai gida sannu da zuwa. Ya ce yawwa. A lokacin nan sai take cewa, na samu wani labari a yanzu a yanzu. Ya ce wani irin labari? Na ji an ce mamarka ba ta da lafiya. Sai ce, ta ya kika san haka? Kuma ya aka yi kika je wurin mamata bayan mamata bata san da ke ba, bata san na yi aure ba, bata san ina da mata ba, ta ya wannan ta kasance? Sai take cewa, ina da wata ƙawa mai suna Khadija, ita makwabciyar ku ce. Sai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. A lokacin nan ta ce, mai gida me ya faru? Ta ya aka yi Khadija ta zo ta faɗa miki wannan labari? Kuma sannan Khadija me ta faɗa miki? Ta ce a'a, bata ce mini komi ba, ni dai ta ce mini sarekuwa ta ba ta da lafiya. A lokacin nan sai ɗauki hannunsa sai ɗora a kai. Ta ce mai gida akwai matsala ne? Ya ce matsaloli. Masu mu, ana ne za mu dakata mu ja birki. Idan Allah ya sa mana da rai a gobe za ku ji ci gaban wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. A madadin duka abokan aikinmu da suka dafa muna, da ni shirya na gabatar nake muku fatan alheri. A nan zan so in kawo gaisuwar Hajiya Sarina da Safa da Marwa da kuma dukkan abokan aiki masu sauraron mu na yau da kullun wanda suke biye da mu sau da kafa a wuraren daban-daban. Muna godiya, muna godiya da sakonnin da muke samu a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. A nan zan so in ce muku gaba-gaba wanda ya fi a koma baya, zaɓin da muka yi a cikin aiki na gari, muni lafiya. Yanzu dai.